Aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya sa ku kuka ba. Sirrin aure, sirrin aure.
Kwantar da hankalinki. Wurin aiki ne aka bani hutun sati ɗaya. Kin ga yanzu abu ne ma ya samu. Ba inda zana a gidan nan, zan zauna daga ni sai ke, sai in ga irin soyayyar da ake yi.
Har na ji daɗi wallahi, da hankali na ya tashi gaba ɗaya.
Yanzu dai ai gani ga ke. Kowace ba zan leƙa ba. Wannan ma gashi. Na kashe shi, sai ki je ki ajiye shi da kanki. Ba wani takura min da za a yi daga ofis ko wani uba uba ko wani airport, babu, gaba ɗaya. Daga ni sai ke a cikin gidan nan.
Allah. Gaskiya daga yau zan sauya maka suna aka koma honey honey.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A Farida.
Ina
Kuke tafi yau sai da zuwa. Ya gida?
Lafiya.
Zauna mana, zauna. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah.
Samiran tana nan kuwa?
Wallahi ta dan fita, amma tana kan hanya, na sani duk inda take ba nisa ta ba. San da zuwa ko?
Yawwa.
Bari a samu miki ruwa ko?
To. Daga zuwa na. A a a a kai ma dai da abunka. Guda ɗayan ma ya aka ƙare ruwa har uku?
To ai ruwa kwara uku kuma wani abu ne.
Ɗayan ma ya aka ƙare da shi balle har uku. To na gode.
Ai wanda ya ce ko shayi ruwa kwara uku ba komai bane.
To na gode.
Wa alaikum yawa, ga ma kawai ta ki ta ƙara su.
Kin dawo? Yanzu ko nake tambayar ina kike, aka ce min kin ɗauka.
Ba ki ga bauki ba ne?
Dan Allah ƙarfe min baki. Shi yasa kenan da na tambaye ka zan je unguwa yau, jikinka na rawa ka bar ni na tafi. Ba ko musu.
Wannan kuma
Saboda ka san abin da kai hutun kenan dama. Ke kuma daman shi yasa kenan kwanaki da nake baki labarin halin da nake ciki namiji nake kawo min batun maganan saki.
To, Ta nan kika bullo kuma?
Okay. Ki rufe min bakin ki.
Nan fa ko minti 5 ba fa ne.
Ka rufe min baki. Ashe daman cin amanan da za ku min kenan. Shine hutun da ka ɗauka.
To yanzu Samira, laifi ne dan kawarki ta zo neman ki na ba?
Ban so na ce ni ba na so. Ce amana kawai.
Samira.
Ikon Allah. To.
Samira. Wai me yasa kike son sawa kanki damuwa ne? Wannan fa kawarki ce fa, ba wata.
Malam, da Allah ka dakata kamar shiru ka ƙyale ni. Bayan da na shigo kana dariya tana dariya. Sannan ka ce min wani wai amini ya ta ce.
Neman ki fa ta shigo gidan nan, daga zuwa ɗauko mata ruwa na ce ta jira ki, shikenan sai ya zama matsala.
Ka ce ta jira ni ko ka kira ta da ka tura ni na tafi unguwa. Macuci kawai, azzalimi, sai Allah ya saka min tsakanina da ku.
Wato ina ganin kamar wannan hutun da na samu na sati ɗaya zai zama shine farin ciki na a gidan nan, amma ina ganin kamar shine farkon tashin hankali na ma.
Farin cikin ka ne mana, tunda ba ganin kana gayyatar su ba, ɗaya bayan ɗaya ma ka rasa waɗanda zaka gayyata ma sai kawaye na. Ni kuma bakin ciki na ne.
Aminu yake ce fa.
Shi yasa na ce zaman gidan nan ta ƙare ba zan iya zama da kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sirrin aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya sa ku kuka ba. Sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure. Me yasa ka tagumi ne mai gida, sai ka yau ta haƙuri da uwar gida. Sirrin aure a ciki da gada-gada, aure sauƙin kai ya fi yawan biɗa. Sai an yau ta haƙuri a zaman gida, in dawo gare ki ke ko uwar gida. Hadari sai ya taso za a yi cida, ke ce komai ke ce ikon gida. Sirrin aure na gunki uwar gida, ke ce ke gyara halin mai gida. In kin gyara kanki sai gyaran gida. Gyaran hali da kowa ke biɗa, matar gida ba a kushe ki ba. Sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure. Sirrin aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya sa ku kuka ba. Sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure.
La ilaha illallah. Cin amana kirikiri. Wallahi ba ku isa ba.
Yawwa. Ai kawai da an dawo da ni da abin ya wallahi.
Ai duk ɗaya. Shegiya yau da ta bari na kama ta a gidan gada sai dai gawarta. Kuma yayi daidai. Watan ta fita shine ta turo ka. Na shiga uku. Ka tashi, ka tashi, ka tashi. Ba kai bane ka ja?
Tambayar ka nake yi. Ka aure ta da gaske? Ka faɗa mani! Na ce ka aure ta da gaske? Eh? Sani mijina.
Sai yanzu na san cewa dama ba so na kike ba. Wannan hutun da aka ban a gida ba daɗinsa kike ji ba, so kike dama in na zauna ki kashe ni. Daga shigowa gida sai ka ce mai aljanu kawai sai ki ran kuɗa min duka. Kashe ni zaki.
Ita na biyo in kwala mawa, wallahi da sai dai a ɗauki gawanta.
Ita wa?
Ita mana da kuka yi aure da ita.
Anya Samira babu aljanu akan ki kuwa? Farida da auren nata zan aure ta kuma?
Na fa ganin ma ido na, nan na fito na ganta tana baka abinci. Kun zauna kusa da juna.
Kai, ni kika ga da wata tana bin abinci?
Farida ne ba. Ba kullum tana zuwa gidan nan ba. Ya shiga ba auren ka za ta yi.
Wannan hutun da na ɗauka kwana 3 amma kin addabe ni gidan nan. Gaskiya Samira zama na da ke a gidan nan ba zai yi. Kashe ni zaki kawai.
Ba da niyya na na kwala maka ba wallahi ita na biyu. Amma kuma da na kwala maka sai na kai ma ai macin amana ne. Ka yi haƙuri ina son ka
Ki kawai dama ki kashe ni.
Ka yi haƙuri mijina. Dan Allah ka yi haƙuri amma kar ka ƙara kula ta dan
Zama na da ke a gidan nan ba zai yi ba.
Tun da rana ai na ga kuna dariya da kai da ita.
Gaskiya zama na da ke a gidan nan ba zai yi ba. Tunda aka yi haka kashe ni zaki. Kashe ni zaki.
Ba ka yi haƙuri amma kar ka ƙara kula ta dan Allah.
Tunda kike na taɓa miki magana zan ƙara aure ko kin taɓa ganin shaidun ɗin aure a kaina?
To ai na ga tana nacin zuwa ne.
Kawai kin yi niyyar kashe ni.
Kai haƙuri amma da Allah kar ka ƙara kula ta. Ba zan ƙara ba.
Wannan wani irin uwar kishi ne. Gaskiya ba zan iya jure zama da ke a haka ba. Za ki iya illata ni.
Kai haƙuri wallahi ina son ka. Son ka nake yi shi yasa haka ke faruwa.
Wannan ba soyayya ba ne.
Kai haƙuri. Sannu. Bari kama ki ko za ka kwanta.
Naki ba zan kwanta ba. Samira. Kina jina? Hutun da aka bani na sati 2 ba zai ƙare. Kuma dama tsarin yadda hutun yake, sati ɗayan nan da na yi a gida akwai abokina da ake ya koma gunsa. Saboda haka yanzu ma gobe zan koma aiki, sati ɗayan nan dole a police station zan riƙa zama gaba ki ɗaya. Shi ne ce ba zan da kansa ne take.
Yanzu da wannan ciwon za ka tafi za su iya ƙara maka wani kwanakin ba har ka warke?
Wannan aikin dai ba a nuna yake ba. Ni ma shugabanni ne da ni. Dole kuma umarnin su zan yi.
Yanzu duk na fahimce ka. Kenan ka min nawa sati ɗayan za ka je ita ma ka mata nata sati ɗaya. Ya koma kanta.
Wace ce kuma kike magana kai?
Farida.
Wai ke maganar Faridan nan ba ya wuce ba ne?
Ban gan ku kuna cin abinci ba ne. Tana baka abinci har a baki.
Samira, kada ki kare min maganar Farida a gidan nan.
Amma na dawo unguwa na cin maku kuna zaune har ruwa ka ajiye mata. Kana fara'a tana fara'a. Kenan yanzu satin nata ne ya juyo. Shi yasa zaka ce min wani zaka koma gurin aiki. To ina son ka sani. Rigimar nan fa ba a ƙare ta ba yanzu aka fara. Wasa fara girki yanzu nan aka fara yin shi. Kuma ba zan daina maganan ba sai har ka daina kula ta. Ka daina mata magana. Kana son ta ai kana cewa matar abokinka ne amma ai kana son ta. Me ya kawo ta ta zo nan gida? Har abinci ta baka.
Wai me yasa kike ɗaukar abin da ya faru a mafarki kamar gaskiya ne?
Ban zo na gani ido da ido ba.
To ni wannan mafarkin ma ban yarda da ke yin wannan mafarkin ba, kawai kirkirar sa kika.
Ban so na gan ku ba kuna dariya, ka bata ruwa ta sha? Yanzu aka fara.